Alhadithu thamin, hadisi na takwas, an ibn Umara, an karbo daga dan Umar radiyallahu anhuma, yadda Allah tabbata gare su. Wannan anhuman da ake cewa ma'ana da baban da ɗan, an ibn Umara, da ɗan Umar da Umar ɗin, shine ake ce musu radiyallahu anhuma, yadda Allah tabbata gare su su biyun. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, cewa manzo Allah jira da mace Allah tabbata gare shi ya ce: umirtu an uqatila nasa, an umarce ni dan in yaƙi mutane, hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, har sai sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma cewa annabi Muhammadu manzon Allah ne, wa yuqimus salata, kuma su tsaye da sallah, wa yutu zakata, su ba da zakka. Fa idza fa'alu dhalika, idan suka aikata wannan, asamu minni dima'ahum, jininsu ya kiyaya daga gare ni, ma'ana ba za a yaƙe su ba, wa amwalahum, dukiyansu su ma ba su salwanta ba, illa bi haqqil Islami, sai dai kuma abin da musulunci ya hukunta a kansu. Wa hisabuhum ala Allah ta'ala, kuma hisabunsu, sakamakon su na wurin Allah maɗaukaki. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Mufradatul hadis, ɗaiɗaikun kalmomin hadisin: uqatilu, ujahidu, in yaƙa, asamu, hafizu, ku kiyaye ko an kiyaye. Sharhul hadis, bayani akan wannan hadisin. Zalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da abinci Allah su tabbata gare shi ya kasance yad'un nasa, yana kiran mutane, ila wahdaniyatillahi, zuwa kadaituwar Allah, wa ibadatihi, da yi masa bauta, bil hikimati, da hikima, wal mau'izatil hasanati, da wa'azi kyakkyawa, ila anna amruhu Allah bil hijrati, zuwa har lokacin da Allah ya umarce shi da hijira, li taqiqi ma wa'adahu Allah bi nasrihi, dan tabbatar da alƙawarin da Allah ya akan sa nasara, wa izari dinihi, da ɗaukaka addininsa, wa faradal jihad alal muslimin, da farlanta jihadi akan musulmi, difa'an an al, da dawo da su zuwa aqida, wa himayatul nufus, da rashin cutarwa ga zukata, wantisharan lidinillahi, da watsa addinin Allah, wattisa'an liruqatil Islami, da kasancewa na tara a cikin abin da yake na tarihin da aka rubuta na musulunci, fi daula, a cikin wannan daular, tamtaddul mashriqa wal maghariba, dan ya tsayar da gabas da yamma. Umira Rasulullahi an yuqatila mushrikin, an umarci manzon Allah dan ya yaƙi mushrikai, ila an yu'linu islamahum, har zuwa ya sanar da musuluncin su. Faman nadaqa bi shahadatayn, wanda ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, wa zahara islamahu, kuma ya bayyanar da musuluncinsa, wa id'anuhu, kuma ya tabbatar da shi, faqad sana bi zalika ruhahu, haƙiƙa ruhinsa ya kuɓuta, wa maluhu, da dukiyarsa, wa irduhu, da mutuncinsa, illa iza aitada ala arwahi wal amwali wal aradi, sai dai idan ya kasance ya ƙididdiga kan dukkan komai na ransa da dukiyarsa da mutuncinsa, fatuqama alaihi hududul islam, sai musulunci ya kafu akan haddin, sai haddin musulunci ya afku akan wannan, bin kisasin liqatilin, idan ya kasance hukuncinsa na kisa ne, au qadayin lisarqatin, ko kuma ya yi sata ne a yanke masa hannu, aw rajimin lizina, ko kuma yana da aure ne ya yi zina za a jefe shi, himayatan, cutarwa, wa amnan, da amintuwa, da afradil muttami, da ɗaiɗaiku wanda suke tattaru. Hadal iz'an, wannan tabbatarwan, amrun zahiri, al'amari ne bayyananne, amma ma fi qulubihim min imanin haqiqi, amma abin da ke cikin zukatansu na daga imani na gaskiya, fallahu muttali'u alaihi, Allah ne zai furzar da wannan abin gare shi. Wa hada ma'ana, wannan shine ma'anar wa hisabuhum ala Allah ta'ala, hisabun su na ga Allah maɗaukaki. Ad-durusul mustafadatu min al-hadith.
Karatun da an fa'idanci da shi daga cikin wannan hadisin: aljihadu, yaƙi, himayatun wa difa'un, kariya ne da gazgatawa, walaisa itida'un, ba zalunci ba ne. Athani, na biyu, furidatul jizyatu, an farlanta jizya maqabil difa ga wanda bai maqabil difa'i an ahlil kitabi, ga wanda bai karɓa ma addinin musulunci ba, wanda shi su ne ma abota littafi, wannan su ne an farlanta jizya a kansu. Athalis, na uku, man nataqa bi shahadatain, wanda ya furci da la ilaha illallah muhammadur rasulullah, fa huwa ma'sumun minal muslimin, wannan ya kasance mara laifi a cikin musulmai. Arabi, na huɗu, la tahawunu fil hudud, kada ka nema jin tsoro a cikin iyakoki, wala zulma fil huquq, kuma kada ka yi zalunci a cikin haƙoƙi. Amilin nasi bi zahirihim, aikin mutane akan abin da ake gani, watruk baɗinahum, ka kyala abin da yake ɓoye, li khaliqihim, ga ubangijinsu. On the authority of Abdullah ibn Umar, may Allah be pleased with him, that the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, "I have been ordered to fight against the people until they testify that there is none worthy of worship except Allah and that Muhammad is the messenger of Allah, and until they establish the Salah and pay the Zakat. And if they do that, then they will have been gained protection from me for their lives and property, unless they commit acts that are punished in Islam, and their reckoning will be with Allah." Al-Bukhari and Muslim.